Kuma sai gashi abin farin ciki ya samu al'ummar musulmi a duk duniya na karewar gwamnatin iyalan Al-Assad. Wannan gwamnatin da ta daɗe shekaru masu yawa, sama da shekara 50, suna gana wa al'ummar ƙasar Siriya azaba da kisa da ɗauri da azabtarwa iri-iri. An daɗe ba a ga abubuwa na azabtar da ɗan adam da kisan gilla da mugunta irin wannan ba. Wato abin da suka yi ba za ka iya bambance shi da abin da yanzu Yahudawa suke a Gaza ba. Kawai dai shi na Gazan ya fito fili, wannan kuma ba kowa ne ya sani ba. Amma irin abin da suka yi tun daga kafuwar wannan gwamnatin gidan abin nan Al Assad a shekara ta 1970, lokacin da shi Hafizul Asad, kai tun ma gabanin wannan, tun lokacin da Hizbul Ba'ath shine fatin da su waɗannan suke bi, fati ne wanda yake jam'iyya ce ta 'yan gurguzu, wanda dai an san dai irin tsarin 'yan gurguzu wajen yaƙar addini da yaƙar wani abin da yake da alaƙa da Allah da manzansa. To suna bin wannan fati ne. Sannan kuma daga baya shi Hafizul Asad ya zo ya yi juyin mulki a shekara ta 1970. Tun daga wannan lokacin ya assasa zalunci a wannan ƙasar. Tun daga wannan lokacin ya assasa zalunci a ƙasar Siriya. Duk da cewa ya fito daga 'yan tsirarin ƙabila masu bin wani addini wanda ba su da yawa, daga suna bin addinin Nusairiya. Nusairiya wani ɓangare ne na Shi'anci, ɓangare ne na Al-Ismailiyyar Batiniya, wanda suke bin wani mutum wai shi abin nan Abu Shu'aib ibn Nusair an-Nusairi al-Basri, an-Numairi al-Basri, wanda ya rasu shekara ta 270. Wannan mutum shi ya assasa wannan aƙida ko wannan addinin na Nusairiya. Addini ne wanda suke ɗaukan Sayyidina Ali a matsayin Allah. Shi kansa, shi an-Nusairi ɗin shi kansa yayi da'awar annabci, yayi da'awar manzanci. Kuma addini ne wanda ba su damu da duk wani abu da ka sani na ibada ba. Su damu da sallah ba, ba su damu da azumi ba, da hajji da zakka, duk suna musu tawili irin tawili na batiniya. Saboda haka ba ruwansu da sallah da azumi da zakka da hajji, ba ruwansu da waɗannan ibadu, duka sun watsar. Kuma ba su yarda da wasu annabawa da Allah subhanahu wataala ya aiko gabanin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kafircin su, kamar yadda Ibn Taymiyyah yake faɗa a cikin Majmu'ul Fatawa, yake cewa kafircin su yafi kafircin Yahudu da Nasara, yafi kafircin mushrikai. Yace yafi kafircin mushrikai, kuma cutarwar su tafi cutarwar duk wani kafiri da ka sani. Tun a wancan lokacin haka Ibn Taymiyyah yake faɗa game da su. Ce ba a taɓa cin wata nasara akan musulmi ba sai da taimakon su, sai da taimakawa 'yan Nusairiya. Saboda haka ƙungiya ce da ta daɗe suna ɓarna. Idan musulmi suka yi nasara, musamman ahlus sunna, a wani wuri, to suna baƙin ciki, inda kuma aka yi nasara a kansu suna farin ciki. Za haka sun yi farin ciki lokacin da Tatar suka mamaye garin Baghdad, sun yi farin ciki akan a wannan lokacin, kuma da musulmi suka samu nasara nun kuma sun yi baƙin ciki. Saboda haka ƙungiya ce, ko in ce addini ne wanda daman can yana cike da gilli da hassada da ƙeta da ƙiyayya ga al'ummar musulmi, kuma musamman al'ummar sunna, wanda ta kai hatta Shi'a na Rafida, Shi'a na Iran da muke ta fafatawa da su, hatta su suna kafirta Nusairiya, hatta su ba su yarda da cewa musulmi ba ne, saboda kafircinsu da ya fito ƙarara wanda babu wani kwana-kwana a ciki. Saboda haka shi wannan Hafizul Asad da shi da 'yan gidansa suna bin wannan addini na Nusairiya, kuma sannan ba su da yawa. Sunna kusan sun fi kashi 85 a ƙasar, saboda haka su 'yan tsirari ne. Saboda haka su 'yan tsirari ne, ba yawa ne da su ba. To amma saboda sun riga sun riƙe madafan iko, Sun riƙe sojoji, kuma sannan suna samun taimako daga kafiran duniya, sai zama da suna da ƙarfi. To nan suka assasa daular su ta zalunci, daula ta mugunta, daula ta kisan kiyashi, musamman ga mabiya sunna. Ya zamana a lokuta daban-daban sun jagoranci kai hare-hare akan musulmin sunna. Abin da ya faru a shekara ta 1982 a Hama, lokacin da mutanen garin Hama suka fito kan cewa su suna so a yi musu shari'a da addinin musulunci. A lokacin suka fito, abin da gwamnati ta kawo jirage aka yi ta kwankwatsar su, an kashe mutum sama da 40,000, masallatai sama da 85 aka rushe a lokacin, banda waɗanda suka ɓace ba a san inda suke ba, ba a san labarinsu ba, sama da mutum 15,000. To ire-iren wannan ya faru a Dimash, ya faru a Jisr Shu'ur, ya faru a wurare daban-daban, har zuwa lokacin da musulmin ƙasar suka ga ba za su iya ci gaba da zama ƙarƙashin irin wannan zalunci ba da ta'addanci. A shekara ta 2011 suka fara bore. A lokacin kuma shi wannan Bashar al-Assad ya shiga ainihin kwankwatse su da ya musu ruwan bama-bamai dare da rana, ya kashe mutane ba bila adadi, ana kiyasta adadinsu da wajen miliyan 1 da wani abu, banda waɗanda ya raba su da matsugunansu, aka kwakwace gidajensu da kamfanoninsu da gonakinsu. Shi'ar Iran suka shigo suka mara masa baya. Nan ma aka riƙa kwaso 'yan shi'a daga Iran, ana kawo su, ana ba su wurare matsugunai a cikin ƙasar Siriya. Duk inda aka kori 'yan sunna sai a tsugunar da 'yan shi'a. Duk da cewa shi'an nan suna kafirta shi, amma saboda yanzu ana yaƙar sunna ne, saboda haka sai suka ba da goyon baya 100%. Saboda sun haɗa kai lokacin da suke faɗa da Iraq, ya mara musu baya, duk da cewa shi yana da'awar shi ɗan kishin al'ummar Larabawa ne, amma lokacin da ake faɗa tsakanin Iraki da Iran, yana bayan Iran. To kuma lokacin da aka fara ƙoƙarin hamɓarar da gwamnatin Assad, a lokacin su kuma Iran suka kawo masa ɗauki da 'yan ta'addansu, suka kuma ainihin shigo da Hezbollahi ta Lebanon, suka shigo garuruwan musulmi, suka riƙa kashe sunna, suna rusa masallatansu, suna rusa musu gidajensu, suna ƙwace musu dukiyoyinsu. Haka aka yi shekaru wajen 14 a cikin wannan ƙangi, har sai yanzu Allah subhanahu wata'ala ya kawo wani buɗi daga wajensa, wanda ba wanda ya yi tsammanin faruwar haka, ba a taɓa tsammanin haka ba. Kuma bayan Allah subhanahu wata'ala ya sa an karɓi, an ƙwace garin Dimashq, wanda shine babban birnin, aka je aka fasa kurkukun da yake cikin garin Dimashq, bayan wasu kurkuku can baya da aka ta faffasawa, duk inda aka ci gari da yaƙi sai a fasa kurkuku, saboda duk wanda suke ɗaure a ciki galibin su an ɗaure su ne ba bisa haƙƙi ba, bisa zalunci. Saboda haka aka riƙa sakin mutane. To inda hankalin al'umma ya tashi lokacin da ake fasa kurkukun Sidnaya da yake na cikin garin Dimashq. Kurkuku wato abin nan ƙasa ƙasa, hawa uku a ƙasa, hawa uku a ƙasa. Duk ɗan adam ne aka cusa a ciki, maza da mata, wani shekara 40, wani shekara 30, wani fiye da 40 ma. Wani tun yana ɗan ƙanƙani bai fi shekara 13 ba, an kama shi an danna shi a wannan guri. Wasu sun mutu a wannan guri saboda azabar da ake musu, wasu saboda yunwa, wasu kuma aka rataye su, wasu ma markaɗe su aka riƙa yi, dan har da injin markaɗa gare shi na ɗan adam, banda gurin da ake feɗe mutane, banda gurin da ake rataye mutane. To yanzu fasa wannan gurin, duniya duk ta ga irin azabar da yake wa ɗan adam a wurin, wanda ko Fir'auna bai yi wannan ba, ko Fir'auna ba a ce yana feɗe mutane ko markaɗe su ba, amma Allah subhanahu wataala bai ƙyale shi ba, ballantana wannan da suke irin wannan azabtarwar. Kuma wanda ake yi wa su ne mabiya sunna, su ne wanda ba ƴan abin da ɗinsu ba, kuma ba su bashi haɗin kai ba.
Addini ya zama abin tsoro, a ganka kana sallah biyar a masallaci kullum, to za ka shiga cikin tuhuma. Ce kullum da aka kira sallah za a sami ka shiga masallaci ai sallah jam'i da kai, to za ka zama abin tuhuma. Saboda haka yana yaƙar addini. Yadda aka san Hizbul Bas, ba a san addinin musulunci haka ba. Wata'ala ya kawo wani lokaci da Ubangiji subhanahu wata'ala zai kuɓutar da wannan ƙasar daga hannun waɗannan azzalumai waɗanda suka daɗe suna zalunci tare da goyon bayan wasu azzalumai na duniya, kamar ƙasar Rasha da ta mara masa baya, da ƙasar Iran da Hezbollah na Lebanon, wanda suke amfani da su wajen murtsike al'ummar ƙasar Syria. Kamar da aka sani, Syria a yanki ne daga cikin yankin Sham. An san ƙasar Sham ƙasa ce wacce ke mai albarka. Mu a wajen mu musulmi tana ɗaya daga cikin ƙasashen da Allah subhanahu wata'ala ya yabe su a Alƙur'ani, ya kuma faɗi cewa ƙasa ce mai albarka. Aka ce ƙasar Sham a wancan lokacin, in aka ce ƙasar Sham a wannan lokacin, ana nufin ƙasar Syria a yanzu, da kuma ƙasar Lebanon, da ƙasar Jordan, da ƙasar Palestine, da inan inda Yahudu suka mamaye suka sa masa suna Isra'ila. Duk wani lokacin ana ce masa ƙasar Sham. Larabawa Ƙuraishawa sun kasance suna tafiye-tafiye domin a neman abinci da kasuwanci zuwa wannan ƙasa, kamar yadda suke tafiya zuwa ƙasar Yaman, da Allah subhanahu wata'ala ya bayyana irin wannan baiwar da ya musu da wannan ni'imar da ya musu. Da ce Allah ce li ilafi Quraish ilafihim rihlatash shita'i was-sayf. Ce saboda saban nan na Quraishawa, saban su da suke tafiyar ashita lokacin sanyi da kuma as-sayf lokacin zafi. Lokacin sanyi suna tafiya Yaman, lokacin zafi kuma suna tafiya kasuwanci a ƙasar Sham. A wurare daban-daban a cikin Alƙur'ani Allah subhanahu wata'ala ya bayyana irin albarkar da ya ma wannan wuri, kamar inda Allah subhanahu wata'ala yake faɗa a kisar Annabi Musa alaihi salam, wa awrasna alladhina istud'ifu mashariq al-ardi wa magharibaha allati barakna fiha wa awrasna al-qawma alladhina kanu yustad'afuna mashariq al-ardi wa magharibaha allati barakna fiha. Muka gadarwa da mutanen da ake nuna musu fin ƙarfi gabashin ƙasa da kuma yammacinta. Wannan gabashin ƙasa da yammacinta da Allah ce wanda ya wa albarka ita ce ƙasar Sham, domin ita ce wurin da Allah subhanahu wataala ya gadarwa banu Isra'ila bayan an halaka Fir'auna da mutanensa. Kaga Allah subhanahu wataala ya ce allati barakna fiha. Allah ya ce mun yi albarka, mun sanya albarka a wannan ƙasar. Haka nan kamar yadda muka sani can a Baitul Maqdis yake, inda Allah subhanahu wataala ya yi Isra'i da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Subhanallazi asra bi 'abdihi laylan min al-masjid al-haram ila al-masjid al-aqsa alladhi barakna hawlahu linuriyahu min ayatina innahu huwas samiul basir. Allah subhanahu wataala ya ce tsarki ya tabbata ga wannan da yayi tafiyar dare da bawansa daga masallaci mai alfarma, wato masallacin Makka, ila al-masjid al-aqsa, zuwa masallaci mafi nisa shine masallacin Qudus. Ce allazi barakna hawlahu, wanda muka yi albarka a kewayensa. Kewayensa shine ita ce ƙasar Sham ɗin gaba ɗaya. Haka nan Allah subhanahu wata'ala ya bayyana mana cewa nan ne gurin da Annabi Ibrahim alaihi salam ya yi hijira bayan Allah subhanahu wata'ala ya kuɓutar da shi daga ƙuna, daga tarkon ƙuna da mutanensa suka yi ƙoƙarin su halaka shi a ciki. Allah subhanahu wata'ala ya ce wa aradu bihi kaidan faj'alnahum al-akhsarin wa najjaynahu wa Lutan ila al-ardi allati barakna fiha lil alamin. Ubangiji ya ce wa aradu bihi kaidan, sun nufi kaidi wato makirci ga Annabi Ibrahim, faj'alnahum al-akhsarin, sai muka sanya su sune mafiya asara. Allah ya ce wa najjaynahu wa Lutan, sai muka tserar da shi da Annabi Lutu ila al-ardi allati barakna fiha, zuwa ga ƙasar da muka yi wa albarka. Saboda haka wannan wuri da Annabi Ibrahim da Annabi Lutu suka yi hijira ita ce ƙasar Sham. Haka nan Ubangiji subhanahu wata'ala a kissar Annabi Sulaiman, Allah yana cewa wali Sulaiman ar-riha asifatan tajri bi amrihi ila al-ardi allati barakna fiha. Annabi Sulaiman Allah ya bashi iska mai ƙarfi wacce take tafiya da umarninsa Zuwa ga ƙasar da muka yi mata albarka. Wannan ƙasar da muka yi mata albarka ita ce ƙasar Sham, tajri ila ardi Sham, wanda a nan ne masarautar Annabi Sulaiman alaihi salam take. Haka nan a ƙissar mutanen Saba, Allah yake cewa waja'alna bainahum wa bainal qura allati barakna fiha quran zahira wa qaddarna fiha as-sayr. Allah ya ce waja'alna bainahum, muka sanya tsakanin su mutanen Saba, muka sanya wasu alƙaryu bayyanannu tsakaninsu da alƙaryar da muka yi wa, da alƙaryun da muka yi wa albarka. Su ne gidajen da suke tsakanin, wato ƙauyukan da suke tsakanin Yaman da kuma Sham. Allah ya kirawo garin Sham da cewa ƙasar da muka yi wa albarka. Saboda haka Alƙur'ani a wurare daban-daban Allah subhanahu wataala ya nassanta cewa wannan yanki yanki ne mai albarka. Ko ba komai ba masallacin Qudus a wannan yankin yake. Ko ba komai ba nan ne gurin da Allah subhanahu wataala ya zaba wa Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi Isra'i. Masallacin Qudus shine masallaci na uku a abin nan a daraja bayan masallacin Annabi sallallahu alaihi wa sallama. Allah subhanahu wataala ya sanya a wannan wuri a tsoro abin nan a wannan yankin abin nan inda Allah subhanahu wataala ya magana da Annabi Musa, Tur Sina, shi ma a yankin yake. Allah subhanahu wataala ya ce wattini waz zaitun wa tur sinin. Attini waz zaitun ishara ce zuwa ga ƙasar Sham, saboda ita ce ƙasar da take da albarkar ɓaure, take da albarkar zaitun. To duk wanda yana nuna maka darajar wannan guri, guri ne wanda Allah subhanahu wataala ya tayar da annabawa da dama, wato an haifi annabawan Banu Isra'ila dama a wannan yankin. Saboda haka ardul anbiya ce, ƙasa ce ta annabawa. Bayan wannan kuma a nan ne Allah subhanahu wataala zai tattara mutane ƙarshen duniya. A nan ne za a tattara mutane, a nan ne za a tashi mutane. Ita ce ardul mahshar wal manshar. Annabi sallallahu alaihi wasallama a hadisai daban-daban ya yi ma wannan ƙasa addu'a, wannan yanki Annabi ya yi masa addu'a, kamar a cikin sahihain hadisin Abdullahi dan Umar, Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa Allahumma barik lana fi shamina wa fi yamanina. Allah ka sanya mana albarka a ƙasar mu ta Sham, ya ce Allah ka sanya mana albarka a ƙasar mu ta Yaman. Haka nan ya tabbata a hadisin Abu Dharr da yake cewa mun yi muzakara a gaban Annabi sallallahu alaihi wasallama, wato mun tattauna cewa wanda masallaci ne yafi falala, masallacin Annabi sallallahu alaihi wasallama ko masallacin Baitul Maqdis. To sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce salatun fi masjidi hadha afdalu min arba'i salawatin fihi wala ni'mal musalla huwa ardul mahshar wal manshar. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce sallah a wannan masallacin nawa ta fi sallah a masallacin Qudus sau huɗu, wato ta ninka shi sau huɗu, a yayin da ta ninka a wani masallacin ba masallaci mai alfarma na Makka ba sau 1000, to ita na Qudus sau huɗu, kaga kenan wa sallah a masallacin Qudus tana daidai da sallah abin 250 kenan. To sannan Annabi ya ce wala ni'mal musalla, madalla da gurin sallah, da wannan wurin sallah shine Baitul Maqdis, ya ce ita ce ƙasar da za a tattara mutane kuma a nan za a tashe su. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya nuna cewa a wannan ƙasar za a samu, wato ba za a gushe ba ana samun at-ta'ifatul mansura, ƙungiyar da Allah subhanahu wataala zai riƙa bawa nasara, wanda za su tsaya akan gaskiya ko da kuwa mutane sun saba wa gaskiya, su za su riƙe gaskiya har zuwa tashin alkiyama. Kamar yadda ya zo cikin hadisin Muawiya ibn Qurra an abihi, yake cewa manzo sallallahu alaihi wasallam yana cewa idza fasada ahlu sham fala khaira fikum la tazalu ta'ifatun min ummati mansurin la yadhurruhum man khazalahum hatta taqum as-sa'a. Idan har mutanen Sham suka lalace to babu alheri tattare da ku, wato su ne ƙarshen wanda za a ce sun lalace, ba za a yi ta samun waɗanda ba za su gushe ba suna riƙe da gaskiya a wannan yankin har alƙiyama ta tashi. Manzo Allah ya ce la tazalu ta'ifatun min ummati, wata ƙungiya daga al'ummata ba za su gushe ba, mansurina, suna samun nasara daga Allah, la yadurruhum man khazalahum, wanda dai yayi watsi da su ya watsar da su ba zai cutar da su ba har alƙiyama ta tashi.
Haka nan Imam al-Bukhari ya fitar da hadisin Muawiya ibn Abi Sufyan radiyallahu ta'ala anhuma, yake cewa na ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa la yazalu min ummati ummatun qa'imatun bi amri Allah la yadurruhum man khadhalahum wala man khalafahum hatta ya'tiyahum amru Allah wa hum ala dhalika. Manzo Allah ya ce wasu daga cikin al'ummata ba za su gushe ba suna tsaye akan umarnin Allah, wanda duk zai yi watsi da su ba zai cutar da su ba, haka nan wanda zai saba musu ma ba zai cutar da su ba, hatta ya'tiya amrullahi, har al'amarin Allah ya zo, ita ce alkiyama, wa hum ala zalika, suna nan kan gaskiya ba za su gushe ba. Sai Mu'az ibn Jabal yake cewa wa hum bishami, su ne a nan a ƙasar Sham. Haka nan ya zo cikin Tarihul Kabir, at-Tarihul Kabir na al-Imam al-Bukhari, hadisin Abu Huraira, Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa la tazalu isabatun bi Dimashq zahirina, ba za a gushe ba ana samun wata jama'a a Dimashq. Dimashq shine babban birnin ƙasar Syria, zahirina suna masu cin nasara akan gaskiya. Haka nan a cikin Sahih Muslim hadisin Sa'ad ibn Abi Waqqas radiyallahu ta'ala anhu, manzo sallallahu alaihi wasallam yake cewa la yazalu ahlul gharbi zahirina ala alhaqqi hatta taquma as-sa'a. Mutanen yamma ba za su gushe ba suna tsaye akan gaskiya, suna tsaye kyam akan gaskiya har alkiyama ta tashi. Mutanen yamma, kamar yadda Imam Ahmad yake faɗa, su ne Ahlus Sham, su ne suke yamma da Madina. Saboda haka waɗannan hadisai duka da wasu hadisai da dama suna nuna cewa wannan gari gari ne mai albarka, gari ne da musulunci ya bayyana matsayinsa da darajarsa, gari ne tun kafin zuwan Annabi sallallahu alaihi wasallama yake da martaba, yake da daraja, yake da matsayi babba. Ya zo a cikin hadisin Abdullahi ibn Hawala al-Azdi, manzala sallallahu alaihi wasallam yana cewa sai yasiru al-amru ila an takunu junudan mujannada, jundun bil-Sham wa jundun bil-Yaman wa jundun bil-Iraq. Yake cewa al'amari zai zama ku zama rundunoni guda uku, runduna a Sham da wata rundunar a Yaman da kuma wata rundunar a Iraki. Sai Abdullahi ibn Hawala radiyallahu anhu ya ce, ya manzon Allah, khirli ya Rasulullah, zaɓa min wace runduna zan kasance a cikin rundunar nan guda uku, ɗaya a Sham, ɗaya a Yaman, ɗaya kuma a Iraki. Sai ya ce da shi, in adraktu zalika, in na kai wannan lokacin wacce runduna zan kasance a ciki? Sai Annabi ya ce, alaika bisham, na hore ka ka zamto kana Sham, fa innaha khiratullahi min ardihi, tace ƙasar da Allah ya zaɓa, yajtabi ilaiha khiratahu min ibadihi, kuma yana zaɓar zaɓaɓɓunsa daga cikin bayinsa zuwa wannan ƙasa. Waɗannan hadisai da ire-irensu da dama wanda abin nan Al-Hafiz Ibn Asakir a cikin muqaddimar littafin sa Tarikh Ibn Asakir, Tarikh Madinati Dimashq, ya kawo su. Haka nan Abu al-Hasan ar-Rib'i a cikin littafin sa Fada'il ash-Sham wa ahlihi shi ma ya kawo su, wanda Sheikh Nasiruddin Albani rahimahullahu ta'ala yayi wa aiki. Yana ma faɗa cewa yana daga cikin dalilan da yasa mahaifinsa ya yi hijira daga Albania zuwa ƙasar Sham saboda waɗannan hadisai da dama da ya karanta da suke nuna falalar wannan gari Sham. Hadisin Abdullahi ibn Amr wanda al-Imam Abu Dawud ya fitar da shi a cikin Sunan, Annabi yana cewa satakunu hijratun ba'da hijra fa khiyaru ahli al-ardi alzamuhum muhajira Ibrahim. Yake cewa za a yi samu hijira bayan hijira, mafi zababbun, wato zababbun mutanen da suke ban ƙasa, zababbun mutane a bayan ƙasa su ne waɗanda suka lizimci wurin da Annabi Ibrahim ya yi hijira. An san kuma wurin da Annabi Ibrahim ya yi hijira ta ce ƙasar Sham. Waɗannan duka hadisai ne waɗanda duk suna nuna darajar ta wannan yanki na Sham. A cikin waɗannan hadisai akwai hadisin Imam Ahmad da Tirmidhi, hadisin Zaid ibn Thabit da yake cewa bainama nahnu inda Rasulillahi sallallahu alaihi wasallama yawman, wata rana muna tare da Annabi sallallahu alaihi wasallama, sai Annabi ya ce tuba lishami, tuba lisham, tuba lisham, wato albarka da daraja ta tabbata ga Sham, ya tabbata ga Sham.
Sai suka ce ma balu Sham, me yasa sai Sham, wato me yasa ya keɓance Sham da wannan addu'a? Sai ya ce al mala'ikatu basitu ajnihatiha ala Sham, mala'iku suna shimfiɗa fuka-fukansu ga Sham. Saboda haka gari ne wanda yake mai matuƙar daraja. A wani hadisi annabi yana cewa ala inna uqra daril mu'minina Sham, wato ƙasar mu'minai ita ce ƙasar Sham. Saboda haka wannan gari ne wanda yake yanki ne wanda yake mai daraja, yanki ne mai albarka. Saboda haka idan aka ce yau musulmin da suke wannan gari suna cikin wani hali na matsatsi, suna cikin wani hali na azabtarwa da kisa da abin nan, dole ne duk wani musulmi a duniya ya ji ba daɗi. Haka nan kuma idan aka ce an samu galaba, an samu nasara, an tumɓuke wannan azzalumai daga wannan ƙasa, dole ne musulmi su yi farin ciki saboda darajar da take da wannan wuri. Haka muna musu addu'a Allah subhanahu wataala ya ƙara ba su jajircewa, Ubangiji subhanahu wataala ya ba su shugabanni na ƙwarai. Allah subhanahu wataala ya tabbatar da digadigansu akan har wato aikin hanyar Allah. A yanzu haka da yake cewa abin an samu nasara a hannun waɗanda suke ikirarin musulunci, su ne suka yi nasarar, wato waɗanda suka yi jihadi don Allah, don ɗaukar kalmar Allah, su suka samu nasara, su suka karɓi ƙasar. To a haka yanzu ana zaman ɗarɗar saboda ƙasashen duniya, musamman Isra'ila da waɗanda suke goyon bayanta da ƙasashen yamma, don suna na hankalinsu a tashe, suna ga kamar Isra'ila za ta maƙoci wata ƙasa wacce take da tsari na musulunci, kuma masu riƙe da ƙasar suna kishin musulunci, wanda yake nuna maka ƙasashen da suke kewaye da Isra'ila gadinta suke yi. Saboda haka aka ce yau waɗannan da suke gadinta an kawar da su, wasu sun zo waɗanda su suna riƙe da addinin su kuma suna kishin al'ummar su, to lalle za su ji abin ba daɗi. Shi yasa ana cewa Bashar Asad ya kau, an kawar da gwamnatinsa, nan da na Isra'ila ta shiga kai hare-hare ƙasar Syria, tana rusa makaman da suke cikin ƙasar Syria, da jiragen sama da jiragen ruwa da duk inda ake da ajiyayyen wani makami suna rushe shi. Kaga ashe kenan daman waɗanda suke gurin su suke gadin Isra'ila, yanzu kamar makamin ya fita daga hannun waɗanda suke gadinta, duk da cewa suna ta tutiya suna cika baki kan cewa su ne suke yaƙi da Isra'ila, alhalin ƙarya ne. To sannan suka sauri suka mamaye wani yanki har ila yau daga cikin wannan ƙasa ta Syria, ba don komai ba duk suna ganin kamar wato yanzu abin nan aiki zai koma musu ɗanye a ƙasar Isra'ila. To sannan kuma har ila yau wasu ƙasashe daga cikin ƙasashen Larabawa, wasu daga cikinsu su ma suna nan suna ta maƙarƙashiya, ya za a yi a hamɓarar da su waɗannan da suka karɓaci ƙasar, a maida ta a hannun waɗanda ba ruwansu da Allah. Suna ganin waɗannan masu kishin musulunci ɗin nan ba su ne za su taimaka musu akan zamansu akan kujerarsu ba. Suna kujerarsu tana rawa, don haka sun fara ganawa da wasu kusoshi na ƙasar Isra'ila akan ya za su yi aiki tare domin su ga sun hamɓarar da wannan nasara da aka samu. Amma insha Allah, Allah ba zai ba su nasara ba, Allah ba zai ba su iko ba. Za ka mu ci gaba da yi musu addu'a, Allah subhanahu wataala ya tabbatar da digadigansu kuma ya kare su daga dukkan wani makirci na gida da na ciki da na waje.